بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فلما بلغ قولهم بإنكار القدر السابق للصحابة أنكروا إنكارا عظيما وتبرؤوا منهم، حتى قال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: أكبر أولئك أني بريء منهم وأنهم مني براء. والذي يحلف به عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن لأحدهم مثل أحد ذهبا، لو أن لأحدهم مثل أحد ذهبا فأنفقه ما قبله الله منه حتى يؤمن بالقدر. وذكر عن أبيه حديث جبريل، وهذا أول حديث في صحيح مسلم، وقد أخرجه البخاري ومسلم من طريق أبو هريرة رضي الله عنه أيضا مختصرا. ثم كثر الخوض في القدر، وكان أكثر الخوض فيه بالبصرة والشام، وبعضه في المدينة، فصار مقتصدوهم وجمهورهم يقرون بالقدر السابق وبالكتاب المتقدم. وصار نزاع الناس في الإرادة وخلق أفعال العباد، فصاروا في ذلك حزبين: النفاة يقولون لا إرادة إلا بمعنى المشيئة، وهو لم يرد إلا ما أمر به، ولم يخلق شيئا من أفعال العباد. وقابلهم الخائضون في القدر من المجبرة مثل الجهم بن صفوان وأمثاله، فقالوا: ليست الإرادة إلا بمعنى المشيئة، والأمر والنهي لا يستلزم إرادة. وقالوا: العبد لا فعل له البتة ولا قدرة، بل الله هو الفاعل القادر فقط. وكان جهم مع ذلك ينفي الأسماء والصفات. يذكر عنه أنه قال: لا يسمى الله شيئا ولا غير ذلك من الأسماء التي تسمى بها العباد إلا القادر فقط، لأن العبد ليس بقادر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Imam Bukhari da ke nan rijiyar zaki a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 25 ga watan Waɗanda suke inkarin kaddara, suke cewa Allah bai san abu sai ya faru. Cewa da ɗayansu zai mallaki kwatankwacin dutsen Uhud na zinari, idan babu imani tare da ɗaya, dukkan aiki idan bai shi ba imani tare da shi, Allah ba zai karɓi aikinsa ba. Allah ya yi alkawarin karɓar aiki ne ga wanda ya yi imani, amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min. Allah ce idan وذكر عن أبيه حديث جبريل، أن يأنبتا musu hadisin malaika Jibril wanda ya ji daga babansa, shi ne Umar ibn Khattab, wanda Imam Muslim ya fitar da shi. Shi ne ce wa hadha awwalu hadithin fi Sahih Muslim, shine farkon hadisi a cikin Sahih Muslim. Hadisin farko a cikin littafin Sahih Muslim shine hadisin Jibril. Wani hadisi da yake shine na biyu a cikin al-arba'un an-nawawiyya, shine hadisi na biyu da Jibrilu ya zo a sifa wani bakauye matafi, ya za mu sahabbai suka gan shi a cikin wani irin yanayi na matafi, ga ƙura da ta turbiɗe shi, ga gashinsa haka ba gyara, amma kuma ba alamar tafiyar a tare, la yura alaihi athar safari wala ya'rifu minna ahad, cikin mu kuma ba wanda ya san shi. Wanda ya zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa tambayoyi, ya tambaye shi game da musulunci, ya gaya masa rukunan musulunci guda biyar, ya tambaye shi game da imani. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa rukunan imani ko usulul iman guda shida: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. To a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci imani da kaddara, mai kyau da mara kyau. Abu mai kyau da ya same ka muƙaddari ne daga Allah, abu mara kyau da zai faru da kai shi ma muƙaddari ne daga Allah. To shine yake gaya musu ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata da aka tambaye shi menene imani. Shikenan wanda ya rasa wannan tushen to ba mumini ba ne. Kaga tunda ba mumini ba ne ba zai zama dan uwansa ba, ba zai zama nashi ba. Shi yasa ya ce aje a gaya masa ba su ba ni ba ni ba su. وقد أخرجه البخاري ومسلم من طريق أبي هريرة أيضا مختصرا. شو أنا حديثي جبريل، إمام البخاري يا فتد شي ده مسلم daga hadisin Abu Huraira, amma a takaici bai zo da tsawonsa ba kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Umar. Hadisin Abdullahi dan Umar kuma yana cikin Sahih Muslim ne, baya cikin Sahih Bukhari. To sannan mala ya ce thumma kathura al-khawd fi al-qadar. وقد أكثر الخوض وكان أكثر الخوض فيه بالبصرة والشام وبعضه بالمدينة. Sannan daga wannan lokacin kuma sai aka shiga wato kutse cikin sha'anin kaddara, aka shiga cece kuce da maganganu daban-daban akan sha'anin kaddara. Ya zama na majalisi in aka zauna sai a shiga jayayya akan kaddara daga mai korewa da mai tabbatarwa. Wannan a Basra da Sham. A Basra wanda aka sani, shi wanda ya fara abin nan, wanda ya fara maganar Ma'badul Juhani mutumin Basra ne. Sai kuma wanda ya karɓa daga wajensa Ghailan, shi kuma mutumin Dimashq ne. Basra a cikin ƙasar Iraki, daga nan aƙidar ta fara ɓullowa da ƙasar Iraki. Ƙasar Iraki Tun a da can ƙasa ce da take cike da fitintunu, take cike da fitintunu da aƙidu iri-iri. Kusan a cikin garuruwan musulmi ba ƙasar da take ta tattara aƙidu daban-daban kuma fitintunu suke ta fitowa daga cikinta kamar ƙasar Iraki tun a wancan lokaci. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ta ya ce daga nan ne qarnu shaytan zai fito, ƙahon shaytan. Saboda da yawa daga cikin bid'o'i na Shi'a, na Murji'a, na Qadariyya, duk kusan a nan suka yi kakatutu, kuma nan fitintunu suke farawa. Saboda wannan aƙida ita ma ta faro daga can, sannan ta fantsama har ta shiga Sham ta hanyar shi Ghailan a Dimashqi, wanda shi ƙarshe ma kashe shi aka yi a lokacin Umar ibn Abdulaziz. Ya neme shi, aka ga masa labarinsa yana korewa Allah kaddara, cewa Allah bai san abin da yake faruwa ba. Aka ya kirawo shi, ya tuhume shi ko ya gaya masa tuhumar da ake masa, ya ce ƙarya ake masa, shi ba haka yake faɗa ba. Sai kuma yake ƙoƙarin ya bawa sai da yake bawa Umar ibn Abdul Aziz hujja, sai yake karanta masa na'am, sai Sayyidina Umar, afwan, Umar ibn Abdul Aziz sai yake karanta masa farkon suratul Insan, na khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi wajalnahu sami'an basira inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Yawa shine ya kawo wannan hujjar, imma shakiran wa imma kafura, wai yana nuna wa shi Umar dan Abdul Aziz cewa dan Adam shi yake gaban kansa kawai, babu kaddarar Ubangiji a cikin lamarinsa, domin gashi Allah ya ce imma shakiran wa imma kafura. Sai shi Sayyidina Umar ya ce, ya shi Umar ibn Abdul Aziz ya ce da shi, to ka karanta ƙarshen suran mana. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إنه كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Ashe kaga ko menene mutane suke yi ko halittun Allah suke yi, suna yi ne ƙarƙashin mashi'arsa. To shine dai ya nuna ya tuba, ya daina, shikenan ya ƙyale shi ya tafi. Har ma daga baya ya naɗa shi kamar mai kula da wuraren da ake buga kuɗi, Darud Darb a Dimashq, ce ka je ka kula da wannan. To daga baya, bayan Umar ibn Abdulaziz ya rasu, sai kuma ya koma cikin aƙidarsa lokacin Hisham ibn Walid. To yasa aka kamo shi, aka yanke masa hannaye guda biyu, aka sake shi ya tafi. Sai wata rana yana zaune ba hannu da dungulmi, sai wani ya zo ya ce masa qada'un wa qadar, kaga kaddara Ubangiji kuma yadda ta hau kanka. Sai ce ina la qada'a wala qadar, babu wani qada'a babu wani qadar. Kaga har yanzu bai tuba ba. Shikenan sai ya sa aka je aka kashe shi, aka gicce shi. To haka suka yi ta yada wannan aƙidu na ba gaira ba dalili da kuma dagewa akan aƙidar. Wa ba'dahu fil Madina, dan sashen masu wannan aƙidar akwai su a Madina, amma ita Madina tun a wancan lokaci tana da tsafta sosai, ba a cika samun biɗa sosai a cikin garin Madina ba. Saboda ana samun yan ɗaiɗaiku ne kaɗan wanda suke ɗan tasirantuwa, amma saboda sunna da take cikin garin. Fasara muqtasiduhum wa jumhuruhum yuqirruna bil qadar as-sabiq wa bil kitab al-mutaqaddim. To daga baya, bayan tafiya ta yi tafiya, sai ya zamana masu sassautar, masu sauƙin ra'ayi daga cikin su ƙadariya da kuma mafi yawancinsu sun yadda da ƙaddara da ta gabata, shine ilimi. Sun yarda bi ilmi Allah, sannan sun yarda bil kitabil mutaqaddim, shine Allah ya riga rubuta komai. Sai ya zanto wannan matakan na kaddara guda biyu ba sa jayayya a kansu. Wanda muka ce matakai na kaddara akwai al-ilm, akwai kuma al-kitaba. To ba sa jayayya akan waɗannan guda biyu, sun yarda cewa Ba abin da yake faruwa cikin halittar Allah sai da sanin Allah. Sun tabbatarwa da Allah sani. Sannan kuma sun yarda cewa komai Allah subhanahu wataala Allah ya riga ya rubuta shi, kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Komai Allah yana nan ya rubuce shi. To wannan sai ya sassauta hukunci akan su. Wannan sai ya sassauta hukunci akan su. Amma kadariya na farko kusan malamai sun ittifaqi kan kafircin su, wanda zai korewa Allah ilimi to ba musulmi ba ne. Duk wanda zai korewa Ubangiji subhanahu wataala ilimin sa, to wannan ba a kiransa musulmi. Imam Malik yana cewa ba a ba su aure kuma ba a aurar irinsu. Ba za a aurarwa da wani ɗan aƙidar ƙadariya ba, kuma ba za a ba shi aure ba. Ai yana cewa wala abdun mu'minun khairun min mushrik wala ajabakum. Ku bawa bawa mumini yafi ku bawa ɗa wanda yake mushriki, domin waɗannan da suke jingina ayyukan Allah zuwa ga kansu sun tabbatar da wani mahalicci ne bayan Allah, cewa akwai wanda yake halittar ayyukan mutane bayan Allah subhanahu wataala. To shi yasa ya kira su mushrikai. To Imam Malik yana da wannan fatawar. Wasara niza'un nasi fil iradati wa khalqi af'al al ibadi fasaru fi dhalika hizbayn. To sai daga baya mutane sai suka dawo suna jayayya ne akan matakai biyu na ƙarshe na ƙaddara. Matakai biyu na farko duk sun yarda da su, sun yarda da matakin ilimin Allah, sun yarda da matakin rubutawa. To sai mataki na biyu shine al-khalq da kuma al-mashi'a. Al-khalq shine Allah subhanahu wataala shi ke halittar duk wani abu da yake wakana, duk wani abu da zaka gani halittar Allah ce, na ayyukan mutane, na maganganunsu, na komai nasu halittarsa ce. Sannan kuma babu wani abu da yake wakana sai da mashi'arsa, yana wakana ne ƙarƙashin mashi'ar Allah. Shi yake da halitta, shi yake da kuma almashi'atun nafiza. Duk abin da Allah ya so wakana ba wanda ya isa ya dakatar da shi, duk abin da Allah bai so wakana sa ba wanda ya isa ya sa wakana. Wannan ita ce mashi'a. To a nan ne suke jayayya. Sun yarda yanzu akwai ilimi na Ubangiji wanda ya kewaye komai da komai, sun yarda cewa Allah ya rubuta komai da komai. To amma suna jayayya ne akan maganar alkhalq, shin Allah shi yake halittar ayyukan bayansa ko ba shi yake halittar? Sannan ayyukan bayansa suna gudana ne ƙarƙashin mashi'ar Allah ko ba sa gudana ƙarƙashin mashi'ar Allah? So haka su ba su yarda da matakai nan na biyu na ƙarshe. Shine ya ce wasara niza'un nasi fil iradati wa khalqi af'alil ibadi. Al irada a nan yana nufin al mashi'a, al irada al kauniyya, yana nufin al irada al kauniyya ba addiniya ba. Fasaru fi zalika hizbaini, sai suka zama ƙungiya biyu, sai suka kasu gida biyu. Wato mutane ba wai 'yan kadariya din ba, mutane sai aka kasu guda biyu. Annufatu su ne 'yan kadariya din, masu korewa, masu cewa ba kaddara. Yaquluna, yana suna cewa la iradata illa bi ma'anal mashi'a, wa huwa lam yurid illa ma amara bihi wa lam yakhluq shay'an min af'alil ibadi. Suna cewa babu wata irada face ma'anarta ma'anar mashi'a ce, kuma shi Ubangiji lam yurid illa ma amara bihi, ba wani abin da ya nufi sai abin da ya umarni da shi. Wa lam yakhluq shay'an min af'alil ibadi, kuma bai halicci komai daga ayyukan bayinsa ba. Wato a nan sun tabbatar da Allah subhanahu wataala yayi umarni yayi hani, ita ce shari'a, ce yi kaza bar kaza, ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku yi hajji, ku yi gaskiya, ku yi amana, ku yi kaza, ku yi kaza. Wannan shine umarni. Hani, ku guji ƙarya, ku guji cin amana, ku guji kafirci, ku guji shirka, ku guji bid'a. Wannan duka hani ne. Wannan ita ce ake cewa shari'a. An ce shari'a, umarni da hani, abin da aka umarce ka da abin da aka hana ka. To sun yarda da al'amru wan nahyu, amma irada suna cewa ita ce mashi'a. Mun sani mu a ƙidar sunna irada iri biyu ce. Akwai irada diniya shar'iyya, akwai kuma irada kauniya qadariyya. Irada diniya shar'iyya shine duk abin da Allah yake so, Duk abin da Allah yake so shine irada shar'iyya. Duk wani abin da Allah ya nufe ka da shi yana son shi, to wani irada ce shar'iyya. Allah ya nufe ka, arada minka sala, ya nufe ka da sallah, wani irada ce shar'iyya. Arada minka saw, ya nufe ka da azumi, irada ce. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, wannan irada ce shar'iyya. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, wani irada ce shar'iyya. Duk wani abu da Allah yake so, ita irada shar'iyya tana nufin al-mahabba. Duk wani abu da Allah yake so, to yana daga cikin abin da Allah ya yi nufinsa a shari'ance. Ina fatan an fahimci wannan gabar da mu yi karatun gwari-gwari. In aka ce irada shar'iyya shine duk abin da Allah ya yi nufinsa yake son sa, shine shar'iyya. Sai irada kauniya shine duk wani abin da ya faru da yarda Allah da izininsa. Duk wani abu da zai faru da izininsa shine ake cewa irada kauniya, ƙadariya, ƙaddarar Ubangiji ta sa abu ya faru. To a nan babu ba a duban yana son abin ko ba ya son abin. Ita irada shar'iyya tana iya faruwa kuma tana iya ƙin faruwa. Yanzu Allah ya nufe ka da yin sallah, kana iya yin sallar. Kuma gana ma kuma kana ƙin yin sallar. Akwai wanda yana yi, akwai wanda baya yi. Marasa yin sallar a duniya su suka mafi yawa, su suka fi masu yin sallah a yawa. Shi Allah yana son ai kowa ya yi sallah, yana nufin da kowa ya yi sallah, amma kowa ne yake sallah. Yana nufin kowa ya yi tauhidi, amma kowa ne yake tauhidi. Masu tauhidin kaɗan ne, yawancin mutane kafirci suke yi. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Wa ma aktharu an-nasi walau harasta bi mu'minin. Saboda haka imani, tauhidi, sallah, azumi, zakka irada ce shar'iyya. Allah yana neman kowa yayi, amma kuma ba kowa yake yi ba. Wani yayi, wani ya ƙi, wanda ma ba sa yin su suka fi yawa. To wannan ita ce irada shar'iyya. Ita irada shar'iyya ba dole sai ta tabbata akan kowa ba, ba don kowa sai ya tabbata, amma dai abin da aka ce ayi din mai kyau ne. Abin da aka ce ayi din aka nufa a cikinta mai kyau ne. Irada kauniya kuma ita ce abin da ya faru, abin da ya riga ya faru. Abin da yake faruwa kuma akwai mai kyau, akwai mara kyau. A rayuwar mu ta yau akwai tauhidi, akwai shirka, akwai imani, akwai munafici, akwai sunna, akwai bid'a, akwai gaskiya, akwai ƙarya, akwai adalci, akwai zalunci. Duk akwai ko babu? To wannan duka irada ce ta Ubangiji kauniya ƙadariya. Haka ya so faruwar abin kuma haka ya kaddara shi. Wannan ba ta da alaƙa da mahabba. An gane? Ita tana da alaƙa ne da faruwar abu da rashin faruwarsa. To inda waɗannan suka samu matsala, duk sun tattara iradar Allah sun mai da ita kauniya, sun mai da ita bi ma'anar mashi'a. Malamai idan suka ce mashi'a suna nufin abin da Allah ya so wakanarsa, abin da Allah ya ga dama zai wakana, shine mashi'a. Ita mashi'a ita ce irada kauniya. Da mashi'a da irada kauniya, kadariya da abu ɗaya ne. An gane? Da abin da Allah ya ga dama faruwarsa, zai fasa faruwa ne? Ba zai fasa faruwa ba. Wanda ita ce mashi'a. Saboda da mashi'a da irada kauniya abu ɗaya ne. To su da suka tashi sai suka mai da irada gaba ɗaya sai ta zama mashi'a. Shine abin da yake cewa la iradata illa bi ma'anar mashi'a. Su ba su da wata irada shar'iyya kauniya. Saboda haka sallarka da rashin sallarka da a gurinsu kai ne ka ga dama kai sallah, kai ka dama ka ki sallah. An fahimta? In mutum ya yi sallah shi ya ga dama ya yi, in ya ƙi sallah ma shi ya ga dama ya yi. Saboda haka babu maganar mashi'a da Allah ce liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha Allah. To wannan ma tasha'una illa an yasha Allah suna kore ta, ba sa tabbatar da ita. Saboda haka su a gurin su Allah subhanahu wataala bai halicci aikin kowa ba, kowa shi yake aikinsa. Wanda mu a gurin mu duk wani abu halittar Allah ne. Allahu khaliqu kulli shay, kulli shay. Ba wani abin da ba halittar Allah, Allah shi kadai ne mahalicci. Hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqu minas sama'i wal ard. Ko wani mahaliccin banda Allah da yake azurta ku daga sama?
Babu wani mahalicci sai shi. Wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah ya halicci komai kuma ya san komai. Wanda ita ce aqidar mu kamar yadda Alqur'ani yake faɗa. Komai halittar Allah ne. Saboda haka kai kuma ɗan adam sai ya baka irada. Kana da irada, kana da mashi'a ƙarƙashin tashi, ƙarƙashin iradarsa. Ubangiji ya baka zaɓi. Ya baka zaɓi. Kamar yadda ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Inna hadainahu sabila shine aikin Allah, shine khalq af'alil ibad. Ubangiji ya halicci komai, ya halicci kyau, ya halicci mara kyau, sai ku kuma ya baka zaɓi, ikhtiyar. Ikhtiyarin nan naka zai fita daga waccan inna hadainahu sabila? Ba zai fita daga mashi'ar Allah ba. Ko zai fita? Yana nan ƙarƙashin inna hadainahu sabila. Kai dai yanzu ya baka zaɓi, imma shakiran wa imma kafura. An fahimta? To su sun ɗauki imma shakiran wa imma kafura, amma ba inna hadainahu sabila din ba. Ce wa hadainahu najdai. Wane ne mai cewa hadainahu muka shiryar da shi? Waye mai cewa muka shiryar da shi? Allah ne. Wanda ita ce shine aikin Allah din, shine khalqu af'alil ibad din. Sannan kai kuma taka mashi'ar da ikhtiyar din tana tafiya ne ƙarƙashin mashi'ar Allah. Ƙarƙashin mashi'ar Allah. Dan Allah bai ga damar hakan ta faru ba, yin ka ba din ba zai ba ai gaba ɗaya. Ba sai kin ka ba ba. To saboda haka yayi ka ya baka hankali. Akwai waɗanda bai ba su wannan mashi'ar ba. Akwai halittun da Allah bai ba su mashi'a ba gaba ɗaya. Su suna tafiya ne akan zubin da ya yi su tun farko, sammai da ƙasa, da taurari da wata da rana da sauransu. Shi yasa ba za ka taɓa jin an danganta musu mashi'a ba. Ba inda za a danganta wa tauraro ko rana ko wata a danganta masa mashi'a, amma sauran halittu Allah ya danganta masa mashi'a. Liman sha'a minkum an yansaka. Saboda haka kai kana da mashi'a, kana da irada. Allah ya baka daidai gwargwadon abin da ya baka na irada, amma yana tafiya ƙarƙashin iradar Allah subhanahu wataala. To su sun gwama abin gaba ɗaya sai suka ƙaryata. Wa qabalahumul kha'iduna fil qadar, sai wasu masu kutse su ma cikin kaddara din sai su kuma suka yi karamkiya da waɗannan. Su waɗannan sun ɗirka sun yi yamma, waɗannan suka yi wa gabas, ko waɗannan sun ɗirka sun yi kudu, waɗannan suka yi wa arewa. Saboda haka sai suka yi karamkiya da su. Min al-mujbirati, waɗanda su kuma ake ce musu aljabariya, aljabariya ko almujbira, waɗanda su kuma suka ce ɗan adam ba shi da wani kataɓus, duk wani motsi da yake yi kawai ƙaddara ce take juya shi, ba ya da wata mashi'arsa, ba ya da wata iradarsa, bai da wani zaɓi nashi na kansa. Kamar kaɗawar fankan nan ba zaɓinta ba ne, in ka kashe ta ta tsaya, in ka kaɗa ta ka kunna ta ta kaɗa, ba ta da zaɓi ita a nata na kanta. Suka ce haka ɗan adam yake. Akasin waɗancan sun ce kawai kai kake yin gabanka, ba ruwan Allah, ba hannunsa a cikin komai. Su ko waɗannan suka ce a'a, komai da kake motsi da kake kawai Allah ne, kawai motsa ka ake. Kamar dutsen kwado ko na lido, in ka ga ya motsa ji can to ɗaukar shi aka yi shi, in aka bar shi a nan nan zai ta zama, sai wanda ya zo ya ture shi sai na faɗi. To suka ce haka ɗan adam yake. To kaga su ma waɗannan sun kauce hanya, sun saki hanya. Suka ce ai Allah ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Suka ce baka yi harbi ba lokacin da kai harbi, Allah ne ya harbi. Saboda haka Allah ya kore ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wani harbi, ya ce Allah ne ya yi. Walam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Da yana cikin hujjojinsu cewa ba ku kuka kashe shi ba, Allah ne, ba ku kuka kashe shi ba, Allah ne ya kashe shi. Ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ba kai kai harbin ba lokacin da kai harbin, Allah ne yayi. Ita ma na mummuna aqida ce, duk da cewa ayar da suke hujja da ita hujja ce akan su, tunda Allah ce wa ma ramaita iz ramaita, iz ramaita din ya tabbatar da annabi yayi harbin, Ce ba ka yi harbi ba lokacin da ka yi harbin nan. A to kaga ya tabbatar masa da ya harbi. To me ma'anar walakin Allah rama? Wannan harbin ba kai ka iya isar da shi inda kake so ba, Allah ne kai shi inda kake so. Amma dai kai kai harbin, Allah ya tabbatar masa da harbin. Kuma ba za su iya ittiradin ai wannan ayar su ce duk wani abu, wa ma sallaita in sallaita, wa ma asumta in sumta, wa ma sarakta in sarakta, wa ma zanaita in zanaita, za su iya karasawa? Ai ba zai karasu ba. Ha to in gaskiya ne dai a tafi haka mana. To duka waɗannan ba akan gaide suke ba. Shi yasa ahlus sunna sun tabbatarwa da Allah halittar komai, sannan kuma sun tabbatar da cewa Allah ya ba wa ɗan adam mashi'a. Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, liman sha'a minkum an yastaqim. Ya bashi wani abu da mashi'a, sai dai mashi'ar sa ba za ta yiwu ba sai ƙarƙashin mashi'ar Allah. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Saboda haka ɗan adam Allah ya masa guzurin hankali wanda bai yi wa dabbobi irin nashi ba, duk da su ma suna da nasu irin hankalin, ba wai ba su da hankali duka ba, amma suna da nasu ne wanda bai kai na ɗan adam ba da za a iya ɗora masa yi kaza bar kaza. Ya ba shi guzurin hankali kuma ya sanya umarni da hani yana da alaƙa da hankalin da ya ba shi. In mutum ya rasa hankali to umarni da hani sun sare da kansa, ba a rubuta masa lada, ba a rubuta masa alhaki. Haka nan yaro ƙarami kafin ya cika hankalinsa shi ma ba a rubuta masa lada ko alhaki. Saboda me yasa aka ba shi wannan hankalin? Domin ya zanto yana iya zaɓi. Idan ka ce bai da zaɓi kamar yadda waɗanda suka, to ka daidaita shi da dabbobi, ka daidaita shi da jamadat, waɗannan daskararrun halittu da muke gani, duwatsu da ƙoramu da duk ka daidaita su sun zama ɗaya, wanda kuma a hankali wannan ba zai yiwu ba. Dan adam Allah subhanahu wataala ya yi ta kiran shi ya yi tunani, ya yi ta kiran shi ya yi luba, ya ta allaka wato wasu abubuwa da hankali. Saboda haka ya nuna cewa ashe hankalin da Allah ya bashi shi yake bambance shi tsakaninsa da waɗanda ba mutane ba, ko waɗanda ba irin halittarsu ba. Saboda haka duka waɗannan aƙidu guda biyu aƙidu ne da suka karkace hanya kuma a babin ƙaddara, a babin ƙaddara. Waɗannan suka kore gaba ɗaya, waɗannan kuma da suka tashi tabbatarwa sai suka tabbatar tare da wuce iyaka, suka janye wa Ubangiji subhanahu wata'ala, wato janye wa bawa wani kataɓus. Shine nan mala yake cewa qalu al-abdu la fi'la lahu albattata. Suka ce Allah bawa ba shi da wani wa abin nan aiki nashi na kansa kwata-kwata, wala qudrata, ba shi da wani iko kwata-kwata. Balillahu huwal fa'ilul qadir faqat. Allah shi kadai ne mai yi, shi kadai ne kuma mai iko. Saboda haka ba dan adam ba a tabbatar masa da wani iko, ba a tabbatar masa da wani aiki. Wa kana Jaham ma'a zalika yanfi al-asma. Daga cikin waɗanda suka jagoranci wannan mummunar aqida akwai Jaham ibn Safwan. Ko na tsallake ko? Shekarar farko muke. Wa qabalahum al-qa'iduna fil qadri min al-mujbirati mithlu al-Jahm ibn Safwan, kamar al-Jahm ibn Safwan. Al-Jahm ibn Safwan wannan wani mutumin Samarkand, wani ne wanda shi ma ya kauce wa hanya, musamman a babin sifat da sauran al'amura da suka shafi Ubangiji. Ya kore wa Allah subhanahu wataala duka sifofinsa da duka sunayensa. Ce Allah ba a tabbatar masa da wata sifa, ba a tabbatar masa da wani suna. Sunan kawai da ya tabbatar da Allah shine Al-Qadiru. Amma duk wani abu ba a tabbatar da Allah na suna, ballantana a tabbatar masa da sifa. Sai da ya kwana 40 yana halwa, wa yana tunani game da Ubangiji. Daga ƙarshe shaiɗanin nasa ya riya masa cewa akwai Allah amma kuma ba shi da wata sifa. Saboda duk wani abu da zaka sifanta Allah da shi, to kana son ka mai da Allah fararre, kana so ka ce Allah fararre ne tunda ya buƙaci wani abu, tunda ita sifa ana iya samunta, ana iya rasa ta.
To duk abin da za a iya samun shi a rasa shi, to ba zai kamata a sifanta Allah da shi ba, sai korewa Allah sifofinsa. To mabiyansa su ake cewa aljahmiya. To duk wasu wanda za su kore ma Allah sifofi ko wasu daga cikin sifofinsa, su tuna dosanowa ne daga shi wannan bawan Allah Al-Jahm ibn Safwan. Dan shi ma ƙarshe dai kashe shi aka yi akan wannan mummunar aƙidar bayan ya ƙi tuba. Shi ya fara fitowa da maganar khalqul Qur'an, cewa Alqur'ani halittar Allah ce ba sifar Allah ba. To da ya kore Allah sifa, kaga ba zai ce Alqur'ani maganar Allah ba ce. In ya ce maganar Allah ce, ya tabbatar da Allah yana magana kenan. To shi kuma bai yarda ba a ce Allah yana magana. Saboda haka sai ya ce Alqur'ani halittar Allah ce da take ɗauke da wasu bayanai da Ubangiji yake so mu sani, amma ba wai maganarsa ba ce. Kuma ya fito da aƙidar cewa al'iman shine al-ma'rifa, ma'rifatul qalb. Idan zuciya ta san Allah, shikenan mutum ya zama mumini. Idan dai har ya san akwai Allah, zuciya ta san akwai Allah, to shikenan mutum mumini ne da wannan. Kaga a bisa wannan ta'arifin na imani, shedan ma mumini ne, tunda shi ma ya san Allah, har rantsuwa yake, fa bi izzatika, qala rabbi, ya Ubangiji na, bima aghwaytani, ya ce ya Ubangiji na. Saboda haka kaga a bisa wannan aqida ta Jaham dan Safwan, zaka iya cewa ma Iblis shi ma mumini ne. Zaka iya cewa Fir'auna mumini ne, shi da mutanansa duk sun san Allah. Nabi Musa ce laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair. Nabi Musa ya ce da shi laqad alimta, haƙiƙa kai Fir'auna ka sani ba wani wanda ya saukar da hujjojin nan sai rabbus samawati wal ardi, sai ubangijin samai da ƙasa, ka sani. A bisa yadda Jaham ya ɗauki mumini, Iblis ma mumini ne. Duk wanda ya san Allah kawai, abin nan, Fir'auna ma mumini ne, Qaruna ma mumini ne, wa jahadu biha wa sayqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Saboda haka mummunar aqidarsa ta kai shi kuma zuwa ga korewa ɗan adam kaddara gaba ɗaya, saboda shi alƙadiru kawai yake tabbatarwa cikin sifofin Allah ko suna cikin sunayen Allah. Da ya ce shi ne kawai alƙadiru, dan shi kaɗai yake yi ba mai yi. Li'anna al'abda laysa biqadirin, saboda haka shi a gurin sa bawa bai da wani katabus. To waɗannan aƙidu duka guda biyu idan muka ɗauban su, za mu ga cewa za su kai ɗan adam ne cikin wata wato wani yanayi na ɗimuwa da halaka. Aƙidar farko ta cewa babu ƙaddara gaba ɗaya, in mutum ya ɗauki wannan aƙidar, to duk wasu abuwa na alheri zai zubar da su. Kaga ba zai addu'a ba. In babu ƙaddara, to me za ka roƙa? Ina man kana roƙa ne in abu Allah ya riga ya ƙaddara abu. Kaga sun sanar da babu addu'a. Wani abu ya same ka, ka roƙi Allah ya yi maka, sun sanar da wannan, tunda kai kake wa kanka. Saboda kai ka ɗora wa kanka cuta, ya yi wa kanka. Wa za ka ɗora tunda ba kai kake komai, aikin ka ne, ba aikin Allah a ciki. Kaga babin addu'a ya saraya gaba ɗaya. Babin tawakkali ga Allah, to ka dogara ga Allah game, tunda kai kake wa kanka komai. A aƙidar su ba ruwan Allah da kai, kai kake komai, to wani tawakkali kuma za ka yi akan me? Kana tawakkali ne ga wanda kake ganin shi zai maka, shi zai sabon maka, shi zai kare ka. To shi su ce kai ne kake wa kanka kawai. Kaga babu tawakkali shi ba, sun soke shi. Babu raja, babu raja, ar-raja kyakkyawan fata. Kana sa kyakkyawan fata a gurin Allah akan wani abu da kake yi ya karɓa, ya kare ka daga wani abu da kake ki. To in ya zanto sun kore duka kaddarar Ubangiji a cikin wannan, babu buƙatar ka yi wani raja ko ka yi wani abin nan. Saboda haka abubuwa da dama na a'malul qulub duk za su saraya tare da wannan aqidar tasu. Su kuma waɗancan masu cewa al-insan majburun, dan adam yana yin abu ne ya ƙi ko ya so, ba ya da zaɓi.
Su kuma a nan suna tabbatarwa da Ubangiji subhanahu wata'ala cewa yana kama mutum akan abin da ba aikinsa ba. Yana kama mutum akan abin da ba aikinsa ba. Tare da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya alakanta sakamako mai kyau da ayyukan mutane. Yace qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, har zuwa ƙarshe. Ayyukansu yake ta faɗa. Idan ya zama na ba aikinsu ba ne, to meye bambancin su da waɗanda ba su yi ba? Ba su da bambanci. Haka nan waɗanda suka shiga wuta, Allah yana faɗar ayyukansu ne da suka yi, Allah ya sa su wuta. Idan ya zanto ayyukan da suka yi ɗin ba su suka yi ba, to me yana cewa sun yi kaza, sun yi kaza, da su da waɗancan duk ba wanda ya aiki, ba wanda na aikin sa ne. Kaga a nan sun jingina wa Allah yin abun da babu hikima a cikinsa. Sannan a ƙarƙashin wannan aƙidar ta aljabr aka samu waɗanda suka riƙa yin abubuwa na baɗala, na rashin kyautawa, na rashin mutunci, suna cewa Allah ne ke. Aka samu gulatu mutasawwifa, sufayen da suka zarme cikin sha'anin sufanci, suka wuce iyaka, har suke cewa la fa'ila illa Allah, duk wani abu da suka yi kawai Allah ne ya yi. Suna cewa duk abin da ya faru shine iradar Ubangiji. Su a gurin su daman ba irada shar'iyya, ba irada kauniya. Su duk wani abu da ya faru kawai shine Allah yake so. Suna fassara komai da irada shar'iyya ne. Saboda haka in kafirci suka yi, haka Allah yake son su. Wanda mu a gurin mu kafirci yana faruwa ne ƙarƙashin irada kauniya, ba irada shar'iyya ba. Nabi Hud yana cewa wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum in kana Allah yuridu an yughwiyakum, in kana Allah yuridu an yughwiyakum. Kaga nan irada ce kauniya, ba shar'iyya ba. Bata bata ba abu ne da Allah yake so ba. Yace nasiha ta ba za ta amfane ku ba in na yi nufin yi muku nasiha, matuƙar Allah ya nufin batar da ku. Kaga a nan irada ce kauniya, ba shar'iyya ba. Kamar inda Allah subhanahu wataala ke walau sha Allahu maktatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid. Da Allah ya ga dama da ba su yaki ba, walakin Allah yaf'alu ma yurid. Anan irada ce kauniya, ba shar'iyya ba. Saboda haka a su a wajen su duk wani abin da ya kasance ya wakana to irada ce shar'iyya, Allah yake son wannan abin. To shi yasa har suka fito da addinin haƙiƙa, to duk abin da suka yi kawai Allah ne yayi, ba su suka yi ba. Saboda haka an ga sun yi sallah, Allah ne ya yi sallah, in sun ki sallah, Allah ne ya ki sallah, in sun sha giya, Allah ne, in sun kaza, Allah ne, komai suka yi kawai Allah ne. Haka suke cewa dan haka kai musu inkari, dan kai musu inkari Allah kake wa, su ba su da nasu iradar. Al'asha'ira su suka zo da wata dabara don su fita daga zargin mu'tazila. Mu'tazila suna korewa Allah kaddara, asha'ira suna cewa Allah yana da kaddara. To amma kuma ba su tabbatar wa da ɗan adam ƙudura ba. Sun tabbatar masa da ƙudura amma ta je kana yi ka. Suna kiranta alkasb, alkasbu. Mu muna cewa ɗan adam yana da irada tashi ta kansa, kamar yadda ayat da na kawo ma wa ma yanfa'ukum nusi in aradtu an ansaha lakum, ya ce in aradtu. Minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Kaga minkum man yuridu, man yuridu, man yuridu, kaga shi dan adam ma yana da irada ko mai kyau ko mara kyau. To su sai suka ce a ɗan adam wato ƙudurarsa ta Allah da tashi, wato kamar a kawo wani babban dutse ne da wani mutum ƙarfa mai ƙato garjeje mai ƙarfi, a zo da wani yaro ɗan ƙanƙani mai shayayyen hannu, Ɗan tsirin da shi kuma hannunsa da a shanye, a ce su ɗaga dutsen tare. Ƙaton ya ɗora hannunsa, shi ma ɗan wannan mai tsitsin yaro ya ɗora hannunsa, shanyayyen hannunsa, sai a ɗaga dutse. Waye ɗaga? Ƙaton da ya ɗaga. To sun ce haka iradar, haka ƙudurar ta kai ɗan adam da ta Allah. To kaga kawai dai sun ƙi fitowa ne su ce kawai baka da komai, tunda dai an san yaron nan a haƙiƙa ba da wani abu, ba da wani abu da ya iya yi, hannunsa shanyayye ne, kuma ko ka bar shi ba ba zai iya motsa dutsen ba, ko motsa shi ba zai iya ba, ko da hannun nashi ba da lafiyayyu ne ba zai iya motsa dutsen ba. Ƙarshe dai garjejen ƙaton shi zai ɗaga dutsen shi kaɗai. To kaga za a zo a ce yaron nan ya ɗaga dutse, a ce a kamo waɗanda suka ɗaga dutsen nan suka sake masa guri, a kamo yaron nan. Da an zo an gan shi a shanye a lagube, za a ce kai wannan ba shi. To sai suka kira abin kasu. To amma duk daga haka cikin su a sha'irar manya-manyan su kamar irin su Abu Tayyib al-Baqillani, sai ce su fa sun kasa gane wannan abu. Kawai ku fito ku ce ku ma jabariya ne, ku abin nan. Duk da cewa shi ba ash'ari ne, amma bai yarda da wannan alkasb din ba. A shahid mu dai ahlus sunna, yadda alqur'ani ya zo da shi, ya tabbatar da cewa babu wani abu da yake wakana a cikin a bayan ƙasa sai da yarda Allah, sai da mashi'arsa. Sannan mashi'arsa tana da alaƙa da abu mai kyau da mara kyau. Ba duk abin da ya wakana ba ne yake mai kyau a wurin Allah. Mashi'arsa tana da alaƙa da abu mai kyau da mara kyau, saboda haka mashi'arsa tana da faɗi sosai. Sannan mashi'arsa ba ta da iyaka. Ba wani abu da za a iya cewa wanda ya fita daga mashi'arsa, babu. Shi yasa waɗanda suke cewa huwa alama ya sha'u qadir, wannan kuskure ne. Sai alama ya sha'u qadir, ka taƙaita ƙaddararsa akan a cikin mashi'arsa. Ƙaddararsa tana da faɗi sosai, babu abin da yake fita daga cikinta. Ko alqur'ani abin da ce huwa ala jam'ikum idza yasha'u qadir, wa da idza yasha'u jam'akum yana da alaka da tattara ku ne ba da ƙaddararsa ba. Mashi'ar a nan tana da alaka ne da tattara ku, ba wai da ƙaddararsa ba. Ƙaddarar Ubangiji ƙaddara ce take mutlaka, amma komai Ubangiji subhanahu wataala yana da iko a kansa. Ala kulli shay'in qadir, haka Allah yake kiran kansa, ala kulli shay'in, shi mai iko ne akan komai, babu abin da yake fita da ƙaddararsa. Saboda mun yarda da wannan. Sannan mun yarda cewa ɗan adam Ubangiji subhanahu wataala ya bashi guzurin hankali wanda da shi ne zai auna abu mai kyau da mara kyau. Allah ya zube masa komai a gabansa, ya ba shi damar ya zaɓa, ya aiko da annabawa, sauko da littafai da masu bayani, da an yi masa bayani kamar ci hadainahu najdai, mun nuna masa hanyoyi guda biyu, hadainahu sabila, mun nuna masa hanya cikakkiya, ga ta mai kyau ga mara kyau. Saboda haka sai kuma ya bashi bayan hankali, ya bashi mashi'a, shine zaɓi, ya bashi zaɓi, yana da dama ya zaɓi wannan, sai Allah ya taimaka masa akan abin nan da ya zaɓa. Shine abin da annabi ke cewa i'malu wa kullum muyassarun lima khuliqa lah. An tambaye shi game da kaddara, sai ce ku je ku yi aiki, kowa ana hore masa abin da aka halicce shi saboda shi. Saboda haka idan Ubangiji subhanahu wataala ya halicce ka da wannan kuma ka zaɓi abin da yake mai kyau ne, sai Allah ya dafa maka. Shi yasa zaka ji ya ce la yahdi alqawm alfasiqin, la yahdi alqawm adh-dhalimin, ba ce la yahdi an-nas jami'a ba, la yahdi alqawm adh-dhalimin, waɗanda suka zalunci to Allah ba zai shirye su ba. La yahdi alqawm alfasiqin, wanda suka zaɓi fasikanci Allah ba zai shirye su ba. Saboda haka Allah ya ƙi shiryen su ne saboda wannan sifar da suka sifantu da ita. La yahdi alqawm alkafirin, waɗanda suka zaɓi kafirci shikenan Allah zai ƙyale su da wannan. Shine ma'anarsa, ba wai Allah baya shiryarwa ba, Allah yana shiryarwa. Sai ce hadainahu sabila, ya nuna wa ɗan adam, amma ɗan adam kuma shine zai zaɓa wa kansa da hankalin da Allah ya bashi, daga nan kuma sai Allah ya dafa masa. Man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. Saboda haka Ubangiji yake. Wannan shine imani da kaddara. In kai imani da kaddara ka huta daga duk wani rikita rikitar duniya. Abinda Allah ya zufin naka ne ba wanda isa ya hana ka, abinda ba naka ba wanda isa ya baka.
Abinda Allah subhanahu wataala bai so faruwa da kai ba, ba wanda ya isa ya farar da shi a kanka. Abinda kuma ya so faruwa da kai duk duniya ba wanda ya isa ya hana shi. Wannan shine abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da al'ummarsa: ma asabaka lam yakul liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul liyusibaka. A matsayinka na dan adam wanda kai ba ganin kaddara kake ba, ya ce magabata suke cewa alqadaru sirrullah, kaddara sirri ne na Ubangiji, ba wanda ya san me kaddararsa. Ashe akwai buƙatar ka je kai ta aiki, ba ka da ka ci kawai ka zauna kana jiran kaddararka. Wannan ba aiki ne na masu hankali ba. Ka tashi ka yi aiki, sai ka ga Allah ya hore maka, ya sauƙaƙa maka samun abin da wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Ku duba duka ɓangarorin biyu, Allah ya ce yassiruhu yassiruhu, kowanne Allah zai sauƙaƙa masa abin da ya zaɓa. Wanda ya zaɓi kyakkyawan abu, ya gaskata Allah, ya gaskata addinin Allah, sai Allah ya sauƙaƙa masa ya ta samun aikin alheri yana yin wani bayan wani. Wanda kuma ya ƙaryata, shi ma sai Allah ya buɗa masa hanyar tashi ya je ta kutsawa a ciki har lokacin da Allah subhanahu wataala zai kama shi. To wannan shine imani da ƙaddara. Kakka daɗa, kakka rage. Ba a son tsayawa ana ta wani kutse, ƙarshe kana kutsawa ko dai ka faɗo cikin gidan ƙadariya ko ka faɗa cikin gidan jabariya. Allah ya kiyaye. Shi yasa sakin baki a cikin harkar kaddara ba kyau. Annabi ya hana sahabbansa su saki baki cikin harkar kaddara. A bayan zo cikin hadisin abin cikin Tirmidhi, Jami'u Tirmidhi, cikin hadisin Abdullahi bin Umar, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya same suna ta jayayya akan sha'anin kaddara. Annabi yayi fishi har fuskarsa ta yi ja, ta yi ja kamar ƴaƴan rumman. An san rumman ne, wato inda ta kamar ƴaƴan rumman haka a fuskarsa saboda ɓacin rai. Yake cewa abi hadha umirtu, abi hadha ursiltu ilaikum, da wannan aka umarce ku, wannan aka aiko ni da shi zuwa gare ku. Ce inna ma halaka alladhina min qablikum lamma tanaza'u fi hadha al-amr fala tatanaza'u fi hadha al-amr. Ce ba abin da ya halaka waɗanda suka gabace ku sai lokacin da suka shiga suna jayayya cikin sha'anin kaddara. Kar ku sake jayayya cikin sha'anin kaddara. Akwai hadisi Ibn Mas'ud, riwaya marfu'a, akwai mawqufa, yana cewa idza dhukira al-qadaru fa amsiku. Da zarar aka zo magana kaddara to kowa ja bakin sai shiru, saboda sirrin Ubangiji ne, sirrin Ubangiji ne. Kowanne da ka gani da kaddararsa, amma ba wanda ya san kaddararsa. Saboda ka kai ƙofar da aka buɗe maka ka shiga, ka je ka yi aiki a cikin ƙofar aiki, ƙofar aiki babu al'amal, i'malu, haka Allah, ku je ku ta aiki. Saboda ka ƙoƙari ka yi kyakkyawan aiki, sai kaga ka dace da kaddararka. Amma mutum ya zauna yana ta yin abin da ya ga dama, a jima ce kaddara ce, a jima ce kaddara ce. Ita kaddara akwai inda ake hujja da ita bayan abu ya riga ya faru ka tuba, to sai in wani ya zo zai zarge ka, to ana take hujja da kaddara. Abin da ka riga ka yi shi, ka tuba, ka koma ga Allah, ka gyara komai naka, wani ya zo kuma yana maka faɗa akan wancan abin, to shine za ka yi masa hujja da kaddara. Shi haka abin da Allah ne ya kaddara shi kuma na tuba, kamar yadda annabi da Adamu ya kafa wa annabi Musa hujja da wannan. Amma ba za ka yi masa hujja akan abin da kake yi na laifi ko za ka yi ba. Kana tsaka da laifi a yi maka magana ka ce a ƙyale ka, kaddara ce. Ba a hujja da kaddara ana. Ko kana son ka yi laifi a jakunan ka ce ka ga kuban in Allah ya kaddara abin nan fa sai na yi, sai na yi. To nan ba za ka hujja da kaddara ba. Saboda haka a kiyaye ina ne ake hujja da kaddara, ina ne ba a hujja da kaddara. Abin da ya riga ya wuce, ka tuba, ka koma ga Allah, wani ya zo zai yi maka jayayya, ya zai maka faɗa a kansa, to sai ka yi masa hujja da kaddara. Amma ba abin da kake tsaka da yi ba ko kake so ka yi nan gaba ka kafa hujja da kaddara. Wannan in kai haka to za ka ilhaƙi da kanka da mushriku. Law sha Allahu ma abadnahu ma abadna min dunihi min shay. Da Allah ya ga dama ba za mu wala haramna min dunihi min shay. Da Allah ya ga dama ba za mu yi wannan shirka ba. Sun ƙin imani, sun ci gaba da shirka, suna hujja da kaddara. Anu'minu man law yasha Allahu at'ama, ma ciyar da wanda in Allah ya ga dama sai ya ciyar da shi. Ma'ana kai ka gan shi a cikin wahala, haka Allah ya ga dama.
Kaddararsa ce haka, a daina matsa mana. To wannan ba kyau, ba kyau hujja da kaddara akan wannan. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.